Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Kankana TV. Fatan za ku yi mana subscribe da like da comment. Mun gode. Sha'awar shi nake kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi ma motsin kirki baya iyawa, sai dai sauke numfashi da yake da sauri da sauri. Ya ɗauki tsawon mintuna 10 yana saita natsuwar, sannan ya sa hannu ya jawo ta jikin shi, ɗora kanta akan ƙirjin shi yana shafa gadon bayan ta. A hankali yake raɗa mata. Yi haƙuri Safina, ba zan kuma irin haka ba. Allah kuma ya miki albarka, kin shayar da ni zuma ki wacce ɗanɗanonta bai sauyawa duk tsayin zamani. Allah shaida ta Safiya, ina miki son da ni kaina ban san yawansa ba. Ina jin ki a zuciyata da jikina. Nagode Safiya. Ta faɗi yana mai ƙara matse ta a jikinsa. Shiru ta daga kukan da take, don har ga Allah zantuka sun sanyaya zuciyarta matuƙa gaya. Zame ta daga jikin shi a hankali ya miƙe zaune. Boxer ɗinsa ya saka, sannan ya waiga inda take kwance. Sharaf suka haɗa idanu, da sauri ta lumshe idanu saboda kunya da ta kama ta. Kiss ya manna mata a goshi sannan ya ce, "Zuma ta, ina yin ki over." Murmushi ta ƙara sinne kanta a cikin bargo. Har da ya shiga shi ma yana murmushi. Ruwan wanka ya tanadar musu, sannan ya zo ɗauke ta zuwa toilet ɗin. Da kanshi ya mata wanka, sai ɓoye fuska take yana tsokanar ta. Ɗaki suka da bayan sun tsarkake jikinsu. Wannan kenan. Wata irin zazzafar soyayya ce mai tsafta ke gudana a tsakaninsu. Duk da haka Safiya na ɗar da shi, shi kuma bai sake neman ta ba, don ya fi so su saba da juna ta yadda ba za ta dinga tsoron shi ba. Ba laifi Safiya ita ma ana ta ɓangaren tana iyaka bakin ƙoƙarinta na ganin ta faranta masa rai. Yau ne ranar tafiyar tasu Turai. Tuni suka isa airport ƙarƙashin rakiyar iyayensu da 'yan uwa. Mahaifin Janar riƙe hannun Safiya yana kuka. Dan ya tuno ranar da ya mata rakiya ta ƙarshe da tsautsayi ya rutsa da ita. Da ƙyar aka raba, sannan sosai yake hawayen rabuwa da ita. Sallama suka yi musu, sannan Anwar ya ja suka wuce suna ɗaga musu hannu. Sakatarensa da manajansa na mara musu baya. Iyayen Anwar ne suka rarrashi iyayen Jannat, don gabaki ɗaya kuka suke yi, suna ji a jikinsu shikenan kamar sun rasa ta gabaki ɗaya. Suna airport ɗin jirgin nasu Anwar ya ɗaga, sai fatan Allah ya sauke su lafiya. Wannan kenan. To saukar dare suka yi wa ƙasa. Tun a jirgi Safiya ke kalle da mata da maza ke zuwa ƙasa kusa da Anwar ɗin suna roƙon alfarmar ɗaukar hoto da shi. Abin har mamaki ya dinga bata, ko da suka sauko ma haka. Ga 'yan jaridu sai ɗaukar hotunan su suke yi. Motoci da suka zo ɗaukar su suka shiga zuwa gidansa da ya gaji da haɗuwa. Safiya baki ta buɗe take kallon gidan sosai ya ƙayatar da garin. Anwar bayan sun shiga cikin falon gidan rungume ta yi ta baya yana murmushi ya raɗa mata. "Barka da shigowa duniya ta Safiya." Murmushi ta yi masa saboda ɗora hannunta akan nashi da ya kewayo cikinta ta ce, "Na gode. Ya miki kyau gidan?" Sake tambaya. Maƙura ma kuwa gida ya yi. Nuna mata ɗakin da ke mazaunin nata ya sannan ya wuce nashi bayan ya ajiye mata kayanta. Gefen gado ta zauna ta yi tagumi, ba komai take tunawa ba sai rayuwarta da mamanta a garin su. Ashe akwai irin wannan rana da za ta shiga daula sai dai ba da mamanta ba. Wasu hawaye ke biyo idanunta na tausayin rayuwarta a can baya da kuma rashin mahaifiyarta. "Umma na so haɗuwa da danginki kan ki mutu, amma insha Allah na alƙawarin nemo ahalinki a duk inda suke a duniyar nan." Ta faɗi a bayyane idanunta na zubar da ƙwalla. Satin su guda da dawowa ya koma bakin aiki, saboda yawan fita training da yake ne yasa ya rage zaman gida. In ba jimawa zai yi ba a gida yake barinta, amma idan ya san zai jima da ita yake tafiya don kar kewa ta dame ta. Abin da ke so ran Safiya a fitar tasu tare shine matan da ke zuwa suna rungume mata shi a titi a zuwan fans ɗinsa ne. Ranar da sosai yake ɓaci idan ta ga hakan, sai ta danne kawai. So tari shi ma yana fahimtar tana da kishi shi da take yi. To yau suna da wasa da za su buga da misalin ƙarfe 7 da dare, don haka da kanshi ya shirya don ya ga kamar Gimbiyar tashi fushi take wanda bai san ko na menene ba. Yana gama kintsa ya ɗauki kiɗin motar shi ya nufi ɗakin nata. Dan tare yake so su tafi, don in tana filin ya fi taɓuka abin arziki. Ko da ya shiga ɗakin nata ya sha mamakin ganin ta kwance bata kintsa ba. "Naga kamar baki shirya ba, ko za ki raka ni stadium ɗin ba ne ba?" Ya ce masa Safiya da ke kwance cikin bargo. Shiru tai bata bashi ansa ba, sai ma turo baki gaba da ta yi ta juya masa baya. Shiru shi ma yana nazarin ta, murmushi ya sannan ya sa hannunsa ya ɗago ta ya ce, "Madan lafiya kuwa?" Ai kamar jira take ce. Cikin fushi ta fara da cewa, "Sai ka bari sai na tashi ai sai ka kira ni da madan ɗin, amma ni ba madan bace. Ko kuma wayancan 'yan matan naka marasa tsoron Allah su suka fi dacewa da madan ɗin ba, amma ba ni ba. Dan ka raina shi ne zaka dinga rungumar mata a gabana ko kunya baka ji? Wallahi sai Allah ya saka mu." Ta rushe da kuka kamar wacce aka mutuwa. Dariya yake har da ƙyaƙyatawa, da ƙyar samu ya nutsu sannan ya ce mata, "To.
Ai sun fi ki wayewa ne, ko biki ga irin shigar da suke ba, komai nasu a waje. Ke ko kin zo Turai ma baki fasa saka atamfa ba, gida atamfa, waje atamfa. To gajiya ne ga su kuma kowace su da zan buƙaci ta zo na keɓe da ita, wallahi da gudu za ta yadda. Ke ko mazaunin matata so biyu na taɓa sanin ki. Ke ni ta ma fi nono fari da kika ce ba za ki je din ba. Dan dama kashe min kasuwa kike. Yana kaiwa ne miƙe bar ɗakin, bakin shi ɗauke da dariyar da yake ɓoyewa. Dan farin sani ya san yau shi da ita Allah zai raba su, dan ya kunno ta. Yana fita ya ja motar shi ya fice wasa. Tabbas ya san matarsa na san sa kuma tana kishin shi. Sai dai Safiya akwai ji da kai, ba ta so ta yi wani abu da zai sa ya fahimci ta mutu a kan shi, ya sanya ya amfani da damar sa ya faɗa mata haka. Kuma yana sa ran za ta bi duk abin da yake so ɗin tunda tana kishin shi. Ita ko Safiya ji ta jijiyoyin jikinta sun katse. Miƙewa ta a hankali ta miƙe ta isa gaban madubi ta fara kallon kanta. Da me wayancan kuɗaɗɗen suka haife ni? Ni Safiya Jannat, da me suka fi ni? Ita ce tambayar take wa kanta a gaban madubi. Ta sani farin sani Allah ya kyautata surarta, mace irin ta a shafa ma kan a samu, mace irin ta a shafa ma kafin a samu. To amma me yasa ta kasa faranta ran mijinta? Dole ki da irin Safiya Jannat idan har so kike ki ce zakka. Dole ki zama mara kunya, mai haƙuri, mai juriya akan buƙatar mijinki. Kwalle ki sai ta fi ta asibiti tsara. Mijinki dan kin zama karuwa gaban sa ba komai ba ne ba Safiya. Miji ma ana an yi tattalin sa aka kare mu da ƴan matan waje masu kawo masa hari. Ina ga kuma an banzantar da shi. Ki farka Safiya Jannat, ki buɗe kunne da idanunki, lokacin bacci ya wuce. Shawarar zuciyarta kenan. Aiko wani ƙwarin gwiwa ne ta ji ta samu gami da ƙarfi. Ficewa ta daga ɗakin ta nufi nashi. Gyara ta fara, gyara ba na wasa ba. Ta sauya zanin gado mai tsananin kyawu pink da fulawoyi farare a jikin sa, ta saki net ɗin da ya zagaye gadon wanda aka sa kamar rumfar gado mai tsananin kyawu. Sannan ta ɗauki fulawa da ta gani irin na gift ɗin nan, ta san masoya ne za su bashi. Da ta san masoya ne za su bashi. Ta zauna ta tsinke su sai ta shirya su akan gadon, ta yi zanen zuciya, sannan ta rubuta "I love you baby" duka da fulawar, abin gwanin burgewa. Sannan ta watsa sauran flowers a tsakar ɗakin a hanyar shigowa. Turaruka ko da ta sawa ɗakin ɗauka za ka yi ma a ɗakin ake sarrafa su. Kullum ƙofar ta sannan ta hura balambala mai "I love you" ta maƙale a hannun ƙofar. Gami da wani ɗan ƙaramin card a jiki da aka sa "It is your day my love." Kicin ta koma, nan ma ta shiga haɗa masa abinci da ta san ya fi so. Masu rai da lafiya, komai na burgewa. Hukun gidan sai kallon take yi sarrafa abincin da take, dan ta san ba irin nasu ba ne ba. Ko juice da kanta ta haɗa masa zoɓo da ya sha cucumber da pineapple da ya sha kayan ƙamshi, don aiko musu aka yi da komai irin na gida Najeriya satin da ya gabata. Sawa ta yi a firij ya sanyi, abincin kuma ta jere a dining gami da wa dining ɗin decoration shi ma da flowers da balloons, abin da ya sai wanda ya gani. Tana gama shi ma falon ta gyara shi ma dai decorating ɗinsa ta gami da wadata shi da turare mai ƙamshi da tausasa zuciya. Ɗakin da ta koma shi ma ta ƙalƙale shi, sannan ta nufi toilet ta yi wanka. Ta ɗauro alwala ta yi sallah, sannan ta nufi ma'ajiyar kayanta. Ta tsaya duba wanda za ta saka, duka ba su yi mata ba. Tunowa ce da akwatinta da Momin Jannat ta bata sanda za su taho ta yi, wanda ta ce mata nata ne da ta siya mata ta siya ta ɓoye mata sai ta aure ta bata. Tana buɗewa wasu arnayen kaya ne a ciki. Fan duban ka tsirara masu shegen kyawu na zamani. Zaɓo ta doguwar riga ta wacce ta kasance roba ce sky color, saman ta leshi sai da aka yi leshi ne da aka yi hadda breast cut mai hannun vest mai bin jiki ce, sai daga daidai kuma gurin hips ɗin igiyoyi aka saka kamar da yadda ake wa igiyar takalmi canvas, igiyar takalmi canvas, sannan sauran zuwa ƙasan gwiwarta kuma a buɗe yake, abin da sai wanda ya gani. Saman rigar nono da suka burtso tantsan tantsan da su farare ta tsaci. Daga bayan rigar ita ma igiyoyi ne aka saka kamar na takalmi canvas har zuwa daidai ƙugunta, tana ganin farin bayanta tsakanin igiyoyin. Gashin kanta ta taje, sannan ta wadata shi turarukan gashi ta sake shi a gadon bayanta. Takalmi ta samu mai tsini ta saka silva, sai ɗaukar ido yake. Ta saka ɗan kunne a kunnenta shi ma silba, sai siririyar sarƙa mai sheƙi ita ma silba, sannan ta zane fuskarta da kwalliya kamar ranar ne za su yi aure. Turarrukan a jikinta ta fesa ta shafa na shafa sun fi kala 10, shi sanya one time ba za ka ce ga kalar da ta saka ba. Ko da ta dubi kanta a madubi ta kuma duba, wani daɗi ne ta ji ya ziyarce ta. Tabbas ita ɗin mai kyau ce. Wanda ta ji a waje ne yasa ta fahimci angon nata ne ya dawo. Ko kaɗan bata ji kunyar ya ganta a haka ba, dan da ta juya baya za ka ɗauka ko ma bata saka ba tsabar cikar halitta. Sannan hankali yake takowa daga ɗakin ta ta fito.
Tana saukowa daga step shi kuma ya turo ƙofar falon ya shigo, bakin sa ɗauke da sallama, sai dai bai ida sallama ba lokacin da ya arba da Safiyan tasa gami da kamshin da yake shaƙa na falon. Ya Allah, ya furta gami da zuba mata latattun idanunsa, tun daga kafar ta yake kallon ta har zuwa samanta. Taku take kamar tarwaɗa, tana karya jiki kamar ba nata ba. Fuska ta ɗauke da ni'imtaccen murmushi ta ƙaraso inda yake tsaye kamar gunki. Hannayen ta saka ta rungume shi kamar jira yake shi ma ƙanƙame ta a jikin shi yana shaƙar ƙamshin ta. Sun jima aka ya ƙi sakinta, da ƙyar sake ta ya koma zagaye da ita yana ƙara ko ina na jikinta kallo yana faɗin: Tsarki ya tabbata ga maƙagin wannan sura. Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka bani Safiya matsayin matata. Na gode ma. Ko da ke tsaye sai murmushi take masa wanda ke ƙara rikirkita shi. Sannu da zuwa honey, cewar Safiya tana fari da idanunta cikin yanayin ɗaukar hankali. Sannu da zuwa what? Anwar ya buƙata dan ji yake kamar bai ji da kyawu ba. Sannu da zuwa my sweet honey, ta maimaita tana murmushi. You are killing me my baby, ta faɗi gami da sake rungumar ta. Mu je ki wanka. Mu je kai wanka ka ci abinci, ta faɗa cikin shagwaɓa da kissa. Ba dai ina so in ga bayan nan naki da kyawu ba baby, ɗaukar ki zan yi. But please mu je in take miki baya. Ba musu ta juya ta gaba cikin takun ɗaukar hankali, shi kuma ya mara mata baya. Hajiya kan tana rawar hajiya a jikin shi. Suna zuwa bakin ƙofar ta ja gefe ta bashi guri, murmushi ya ce: Godiya nake gimbiya ta. Balo ɗin ya ciro sannan ya ɗauki card ɗin ya karanta, ya murmushi gami da kai duban sa kanta. Murmushin ita ma ta buɗe ƙofar ya kamshin da ke hancinsa ne sa shi gaggawar kutsa cikin ɗakin. Surprise, ta ce daga bayan shi. Sosai farin ciki ya bayyana akan fuskar shi, sai juye-juye yake a cikin ɗakin na ƙarewa komai kallo. Hannu ya sa ya jawo ta jikin shi rungume kamar wanda za a ƙwace masa ita. Kwantar da kanta ya ƙirji tana sauraron gudun zuciyar shi. Sun jima a haka kamin ta ɗago kanta a shagwaɓe ta ce tana kallon fuskar shi: Yayan matan naka? Murmushi ya ce: Suna waje suna jira na. Ƙoƙarin ƙwace jikin take daga jikin shi tana faɗi: Ka yi sauri ka koma kar su ga ka daɗe. Dariya yake sosai ya ce: Kuma fa haka ne, bari in hanzarta. Dan ɗaya a cikin su ma daga ita sai Fanta na jira na mu ɗan keɓe, kin san jiki da jini. Ai ko Safiya zaman da ta ƙasa sa kuka, cikin kuka ta kama rigar jikinta ta cire sannan ta dube shi ta ce: Wallahi ba abin da suka fi ni sai iskanci, wallahi kana koma gurin su ni kuma zan gudu daga gidan nan. Ta faɗi gami da miƙewa tsaye tana riƙe da ƙugunta. Sosai yake binta da ido. Masha Allah Safiya, Allah ya kyautata surarta, Allah ya kyautata surarta. Ganin ya zuba mata ido ba magana ne yasa ta juya za ta fice daga ɗakin. Da sauri saurin shi ya damƙo ta za ta yi magana, ya haɗe bakin su wuri guda ya shiga aika mata saƙo mai wuyar fassarawa. Tun ƙafafunsa na iya ɗaukar su har hakan ya kusa gagarar su. Kan gado ya musu masauki. Ita kanta Safiya yau ta ji tana buƙatar mijinta sosai ba da wasa ba. Anwar kusan numfashin shi yake ji zai ɗauke don ƙosawa yayi da matar tasa. Shafar ta yake gami da tsotsa ta ko'ina. Ita ma kuma ta saki jiki da mijin nata ba tsoron komai a ranta. Hajiya Kande dai an samu madara sai niƙaya ake a cikin ga mamakin Safiya wannan karin zafin da take ji bai kai haka ba, haka ne saka ta ƙara ba da kai bori ya hau. Sun jima suna abu ɗaya kamun suka haƙura wa juna, kowa sai mai da numfashi yake. Safiya, ke ce kaɗai macen da na taɓa sani a rayuwata, amma ga yadda nake jin ki ina ga ke kaɗai ce irin ki. Saboda jin nake kamar zan zauce wallahi a duk sanda kika lasa min zumar ki. Don Allah kar ki kuma gudu na. Wannan karin mutuwa zan yi, ya faɗi yana mai ƙara rungumo ta jikin shi. Shiru tana murmushi ta sake shigewa jikin shi yana shafa gadon bayanta. Sai da suka huta sannan suka nufi toilet suka yi wanka suka tsaftace jikinsu suka fito bayan sun ɗauro alwala. Shi da kanshi ya ja su sallah, suna sallamewa suka yi addu'o'i sannan Safiya ta ce a ɗan kunyace: Mu je ka ci abinci kar ulcer ta kama min kai, don ma dai GHT suna da maganin ta mai tsananin kyawu. Sha yanzu magani yanzu, faɗi tana murmushi. GHT kuma Sofi? To ke da kika san su? Ya tambayar yana jawo ta jikin shi. Dariya ta sanan ta sake narkewa a jikin shi ta ce: Daɗin Janet na ga yana amfani da shi, ita kuma mummy ita ma na ga tana shan Royal Jelly, kuma duka na kamfanin GHT din ne. Kuma suna yaba da kyan maganin. Da za mu yi aure ma mummy sai da ta saka aka kawo na sha kala kala. Ta faɗi tana ɓoye fuskar ta a ƙirjin shi. A ina suke Sofi? Na ɗan tun da mummy ta baki before auren mutu na san tsaraba ce gare ni, right? Ya faɗi yana mata shakurkuri. Dariya take sosai cikin dariya ta ce: Da Allah ka daina, da Allah ka daina, daga dutsen ma ake kawowa. Bari kira mummy da sa a kawo mana nan Turai din mu dinga amfani da shi dan bana son su katse mana. Yana daga zaune ya kira mummy, ta jima tana ringing kamar ta ɗaga. Bayan sun gaisa ne ya sanar da ita buƙatar shi, aiko amsa ta da cewa next week za a kawo musu. Safiya.
Ya ba wai suka gaisa, sun jima tana saki mata faɗa kan zaman aure kamun suka yi sallama. Miƙewa ya ɗauke da ita suka nufi dining domin su cika tumbin su. Cikin so da ƙaunar juna yake yabon girkin na Safiya tashi don ya yi masa daɗi sosai. Safiya, ina son ki da yawa. Ni kaina sometimes ina mamaki irin son da nake miki. Duk abin da zai zama mafita a gare ki shi nake so, baby na. Cewar Anwar yana wasa da gashin kanta.